Ita sannu sannu ɗabi'a ce, amma Allah yana santa. Akwai Ashajju Abdulkais. Abdulkais sun zo Madina gurin Annabi alaihi salatu wassalam, amma ana ce musu ga masallacin Annabi alaihi salamu nan, ba wanda ya durƙusa da raƙumi, sai suka dinga tsurgowa daga raƙumi suka shiga masallaci rudududu a guje. Mai kaya a kakuri sai yar, mai shi a kafaɗa sai yar, wanda yake ja sai ya saki, duk suka ɗuri cikin masallaci. To sai Ashajju shi kaɗai shine mafi ƙarancin shekaru a cikinsu, sai ce wannan da aka shiga gurinsa, ai Ubangiji ya ladabtar da mutane wajen mu'amala da shi. Mun yi tafiya daga garinmu zuwa nan, mun yi kwana da kwanaki, gumi da ƙura, ni ba zan shiga gurinsa haka ba. Sai je ya nemi ruwa, ya samu wani kewaye ya wanka, sai cire wannan rigar da ya taho da ita, sai ya ɗauko wata ya saka. Sannan ya shiga masallaci a nitse, ya sallama ga Annabi alaihissalam. Sai Annabi ya kalle shi, sai ce da shi, inna fika khasalatai yuhibbuhum Allah, kana ɗabi'a guda biyu Allah yana son su. Sai ce mahiya, mecece? Sai ce al'anatu wal hilmu, bin abu sannu sannu da kuma san hali. Sai ce shin ni ne kawai nake ɗabi'antuwa da ita, ko ku Allah ne gine ni akai? Sai Annabi alaihi salam ya ce jabalaka Allahu alaihima, Allah ne halicce ka. Kace na gode Allah wanda ya halicce ni akan abin da yake so. Sai Annabi sai ya hannu da shi. Sun kwana ya fi 10, kullum Annabi alaihi ya zo kusa da shi yake zaunar da shi, ya ta tambaye duk abin da yake so a bashi amsa, saboda wannan siffa ta bin abu sannu sannu. To wannan ya ishe ta yabo, ya ishe ta mai koyi da ita. To sannan